Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na huɗu na marubuciya Rahama Kabir. Washe gari da wuri Najuwa ta shirya ta tafi gidansu Zaidu. Ta samu har sun gama shiri za su tafi. Zaidu ne ma ya tsayar da su a kan su jira ta ta ƙaraso. Najuwa ta gaishe su cikin girmamawa, kana Samiha ta ce su wuce don akwai aiki a gabansu. Suka fito, Zaidu ya tare musu napep biyu. Samiha da yaranta, sai Najuwa da Ikrama ɗaya napep ɗin tare da kayanta don za ta kwana 2 a can har sai sun gama kimtsa gidan. Suna isa bakin gate suka sauka, dama Zaidu ya sallami masu napep tun kan su taho. Abi ya buga gate, mai gadi ya buɗe, yana ganin su ya shiga yi wa Samiha sannu da zuwa, ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Tun daga farfajiyar gidan Najuwa take ƙarewa gidan kallo, tana faɗin masha Allah tana maimaitawa har suka isa ƙofar shiga falo. Samiha ta yi amfani da key ta buɗe musu, ganin ba motar Aminu ta san baya nan. Suna shiga Najuwa ta zube a kushin tana sauke numfashi da wani irin tsantsan murna wanda ya bayyana a fuskarta. Saboda yadda falon ya tsaru ya yi matuƙar burge ta da hango kanta dama ita ce mamallakiyar gidan, sam ta kasa danne farin cikinta tana cewa, "Alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah. Anti Samiya, kin dace da gidan duniya saura na lahira. Wallahi gidanki tamkar irin gidajen da muke gani a cikin fina-finai, ya tafi da imanina. Allah ya saka ma danshinki. Ni kam kamar in dawo nan gaba ɗaya da zama, don wallahi ba ƙaramin kankaro min mutunci zai yi in ƙawayena suka ganni a nan ba." To Najuwa, ai ga ɗaki nan, sai ki kwaso kaya ki dawo mu ci gaba da zama. Ta ce, "Ai wallahi baba ba zai bar ni ba ne kawai, amma da sai na dawo. Ko da yake ko hutu na riƙa zuwa ina buga hotunan da zan riƙa posting a status, ko ba komai mu ma muna da gida mai kyau." "Allah ya kyauta miki Najuwa, ke dai har yanzu baki bar wannan shegiyar ƙarya da buri ba," cewar Ikram tana ɓalla mata rarar wasa. Najuwa ta miƙe ta tattaki ta isa inda Ikram ke tsaye, ta dafa kafaɗarta tana cewa, "Ke me za a fasa? Ai ina nan a kan bakana, dole in yi kwaɗayin kuɗi domin cikin talauci na taso. Da a ce na gaji arziki ba zan ta magana irin haka ba, ki bar na faɗa ko da iya baki ne ko da iya bakina ne dai na furta, kuma kuɗi abin so ne, ba wanda baya son jin daɗi. Naki dai yayi yawa wallahi, yanzu na tabbatar da kika ci sunanki, wato ga sani ga shagala. Faɗi ki ƙara faɗa ‘yar uwa," ta ce mata. "Kun ga, ku bar wannan takaddamar ku zo ku fara aiki, ni bana son abban Amra ya dawo ba mu ci ƙarfin aikin ba. Ikram, ina ga ke za ki shiga kicin ne ki ɗaura mana shinkafa da miya, ki gyara kaza biyu, ki mana pepper chicken." Cewar Samiha tana fitowa daga ɗakin ta da ta shiga aje jaka. Najuwa ta wani shewa tana rawa da waƙa. Ta zo gidan masu kuɗi, gidan daɗi, za mu ci kaza, haka ta yi ta rawarta. "Allah ya shirye ki Najuwa," cewar Ikram. Najuwa ta ce, "Amin, ke ma Allah ya shirye ki," tana ƙyalƙyala dariya. Motsa ƙofa da suka ji ne ya sa suka mayar da hankalinsu ganin waye zai shigo. Sai ga Aminu ya bayyana cikin tsadaddan shadda da hula a kansa, ya yi matuƙar kyau. Wani irin sumar wucin gadi Najuwa ta yi, numfashinta har ɗaukewa ya dawo. Nan take ta ji ƙirjinta yana wani bugawa da sauri da sauri, ga kanta da ya mata wani iri. Tunda take ba ta taɓa ganin namijin da ya tafi da imaninta lokaci ɗaya ba kamar wannan da ya shigo. Ana cewa so ta farar ɗaya a ganin farko, to tabbas ta tabbatar da hakan yana faruwa, don kuwa nan da nan ta faɗa cikin wani kogon bege da mafarkin samunsa a matsayin miji. Sai dai kalmar da ta ji yaran suna faɗa, "Abba oyoyo," ya sa ta farka daga dogon tunanin da ta faɗa. Ta tsaya sororo tana kallon ikon Allah, jiki a matuƙar sanyaye.
Abban Amra, ashe ba ka yi nisa ba, na ɗauka ba yanzu zan ganka ba. In koma kenan, ba kya buƙatar ganina a yanzu? Aminu ya faɗa. Ta ce ni ɗin banza na ce ka koma, cewar Samiya tana dungurin kanta. Suka saka dariya, ya ƙaraso falon ya zauna a kushin yana cewa kewarku ya sa na taho yanzu. Don wallahi jiya na yi kwanan kaɗaici, gashi gobe da sassafe zan wuce Abuja ana nema na. Ta ce wayyo, daga dawowar mu ko hutawa ba kai ba. Ni dai ina burin da na ga ranar da za ka aje aikin nan ka dawo ka zauna guri ɗaya. Ya ce to ya za a yi Miha, ai duk wanda ya tara iyali dole ne ya fita nema. Ina kwana yaya, ta faɗa. Ya ce lafiya lau alhamdulillah Ikram, ya karatu, ana taɓawa? Ikram ta amsa da lafiya lau, sannan ta wuce kicin don ɗaura girkin da Samiya ta saka ta. Sai a lokacin ne Najuwa ta sauke raunannen ajiyar zuciya ta ce ina kwana. Lafiya lau ya amsa, sai ya miƙe yana duban Samiya. Baƙuwa muka yi ne? Ta ce eh, ɗiyar Gwaggo Zulai ce wadda nake faɗa maka. Ita kenan mata ya mace, ai ina gaya maka ma haɗin gida za mu yi musu, Zaidunmu ne zai aure ta. Aminu ya ce kai masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Idan kin gama ba su aikin ki zo ki taya ni shirya kaya, don ina ganin sati 2 zuwa 3 zan yi Abujan nan, don wallahi akwai ayyuka rututu da nake da su sun sha kaina. Ta ce wayyo ni Samiya, har sati 3, ina tunanin sati guda za ka yi ka dawo, gaskiya ba zan yarda ba. Ta faɗa tana fuskar shagwaɓa. Aminu ya dariya ya wuce zuwa falonsa, Samiya ta bi shi tana yi mashi mitar kwanakin sun yi yawa. Najuwa da kamar an daskara ta a gurin ta bi su da ido tana jin wani irin damuwa da kuma haushin Samiya da ya ɗarsan mata a zuciya nan take. Sosai ta ji haushin faɗa masa da ta yi wai za ta auri Zaidu. Sai ta koma kushin ta zauna tana sauke ajiyar zuciya, don har ga Allah tunda take bata taɓa jin yanayi irin wannan ba akan wani ɗa namiji sai akan Aminu, wanda har numfashinta da zafi yake fita, jikinta ya ɗauki ɗumi. Ta shiga tashin hankali, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ita ta ga samu kuma ta ga rashi, don ta san ko mutuwa za ta yi mijin Samiha ya haramta a gare ta, don ta san babu ta yadda za a yi ta mallake shi a matsayin miji. Dole ne ta lallashi zuciyarta ta sama wa kanta lafiya. Sai ta miƙe tana ƙoƙarin yaƙi da shaiɗan ta wuce kicin wajen Ikram. Sallamar Hauwa ya sa Samiya fitowa daga falon Aminu. Cikin sakin fuska ta ƙarasa falon tana yi mata sannu da zuwa. Ta nuna mata gurin zama. Hauwa ta zauna suka shiga gaisawa, sai bayan sun nisa ne Hauwa ta ce, "Ina Aminu, ko yana babban gida ne?" Ta ce yana ciki yana haɗa kaya, gobe zai tafi Abuja. Ta ce, "O, aikin kenan ba zama, dama na zo gurinki ne mu tattauna." Ina jin ki yaya Hauwa, amma kafin nan bari na kawo miki abin motsa baki. Ta ce a yi zaman ki, bana buƙatar komai don a ƙoshe nake. Samiya ta koma ta zauna don har ta miƙe. Hauwa ta ci gaba da cewa dama na zo ne ina yi miki tunin abin da kika sani ne akan sanin Aminu ɗan dangi ne, kuma rashin zaman ku a nan Kaduna ya sa duk ba a yi saboda ke ba. Don haka ina so ki saki jikinki da mutane, ki shiga cikinmu a dama zumuncin da ke. Don yi kaka ce za ki ware kanki ba za ki ji daɗin mu'amala da mu ba, don na kula ba ki son mutane, ba ki son a raɓe ki. Yanzu yaya Hauwa, maganar da ta kawo ki kenan? Ta ce ita ce ta kawo ni, sannan sanar da ke gobe zan aiko miki da 'yar aiki wacce Laure ta samo miki, don wannan gidan naki sai da mai taya ki aiki, in ba haka ba kar ki zo ki fara tara datti gida ya lalace. To ni na ce muku ina buƙatar 'yar aiki ne? Sannan ma in zan nemi 'yar aiki dole sai ku ne za ku nemo min? Wannan wani irin son kai ne da shiga hurumin da ba naku ba. To ki koma ki faɗa Lauren ba na son 'yar aikin Don ba ku isa ku ce za ku yi iko da abin da yake matsayin iko na ba. Kallonta ta ce, rashin kunya za ki yi mini Samiya? Hauwa ta faɗa da ƙarfi tana dukan ƙirjinta. Samiya ta kalle ta da kyau. Idan haka kika ɗauka to shi ne miki. Wallahi ba ku isa ku juya ni da gidana ba. Kowacce ta je ta ji da matsalar gabanta. Haba, ni kaɗai ce wacce take auren ɗan uwanku da za ku saka ni a gaba? Tun ina Legas ba ku bar ni da ƙananan munafurcinku ba. Gashi na dawo nan za ku dasa mini iko. To wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Cikin tsawa ya ce, ke Samiya, yaya Hauwan kike faɗawa haka? Cewar Aminu da ya fito falon wanda ya yi daidai da lokacin da Samiya ta faɗa mata magana. Sai yaya Hauwa ta fashe da kukan munafurci tana faɗin, ni za ki zaga ki ci mutunci na daga gyara, to wallahi hakan da baki sake raba mu da shi ba. Ta miƙe a fusace tana goge hawaye za ta wuce, Aminu ya dakatar da ita. Dan Allah ya Hauwa ki tsaya. Ke Samiya, ki ba ta haƙuri ko na sassaɓa miki. Baki saki walakanta mini ‘yar uwa ba, kin yi kaɗan. Wallahi na ce ki ba ta haƙuri yanzu yanzun nan. Ya faɗa a tsawace. Samiya da hawaye cika mata ido don wallahi abin da ciwo matuƙa. A zuwar gidanka a nemi takaka sannan a ce ka bayar da haƙuri, ta ce cikin damuwa. Ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Ba shakka Samiya, daga abin arziki kin mayar da shi abin tsiya. Ai wallahi kin yi da ‘yar alak, don zan baki mamaki. Ba zan sake kawo miki magana irin wannan ba, kuma zan je in isar da saƙonki ga Laure cewar kin ce ba ki son ‘yar aikin da ta samo miki. A'a yaya Hauwa, don Allah ki yi haƙuri, kuma na amince a kawo mani ‘yar aikin. Samiya, ki karɓe ta tunda sun yi ne don su kyautata miki, kuma dama dole za ki samu mai taya ki aiki, ga kuma zaman gidan zai yi miki ba daɗi ke kaɗai in ya sa in yara suka tafi makaranta. To abban Amur, Allah ya kata da alkhairi, ta faɗa. Daga haka ta juya tana share hawayen da ya zubo mata a kuncinta ta shige ɗaki. Su Najuwa kuwa da suka fito suka tsaya a ƙofar kicin, komai ya faru a kan idonsu. Don haka suna ganin Samiya ta shige ɗaki sai suka koma ciki. Ikram tana ƙananan surutai a kan abin da Hauwa ta yi wa 'yar uwarta. Najuwa dai tsaki take ta ja don damuwarta daban, ba wannan ne a gabanta ba. Don yadda ta ƙara tozali da Aminu wata soyayyarsa ƙara ruruwa take a cikin zuciyarta. Ni kam dai na ce an fara da cakwakiya, mu je zuwa. Lallai kam littafi ya ci sunansa da cewa abin da ciwo, gashi nan kuwa ya fara faruwa. Aminu har gate ya raka Hauwa kafin ya dawo ya shiga ɗakin Samiya ya same ta kwance tana kuka. Ya isa da sauri ya ɗago ta ya rungume yana cewa, don Allah ki yi haƙuri Mira, Miha, wallahi na san baki da laifi saboda na san halin Hauwa. Kawai bana so na goyi bayan ki ne ta ce min na yi mata rashin mutunci ta je tana yaɗa wa 'yan uwa. Sannan a kullum ina baki shawara ki daina biye musu. Duk abin da za su yi miki na san wallahi haushi kawai suke ji da ni'imar da kike ciki don ban ga abin da kika taɓa yi musu ba. Amma dai ka san abin da ciwo su tasa ni a gaba, ni ban yi musu komai ba. Ƙiri-ƙiri ni da gidana sai wasu za su yi iko da shi, ni ban isa in yi abin da nake so ba. Ni dai ina ƙara baki haƙuri, Aminu ya faɗa, ki daina wannan kukan, komai zai wuce da yardar Allah. Kuma in zaman ki a nan zai zama damuwa. Ina ga zan sama mana wurin zama mai kyau a Abuja mu koma can gaba ɗaya. Kin ga ba mai saka miki ido da takura. Kallon shi ta ce, ni dai na fi son nan ɗin, sai dai mu riƙa zuwa maka hutu kawai. Ya ce, to ai shi kenan, kukan ya isa haka. Tashi mu je mu ƙarasa haɗa kayan, kin san da wuri zan fita. Ina son komai ya kasance a haɗe guri ɗaya, kar sai na tafi na tuna da ban saka wani abu a jaka ba. To, ta ce masa, ya kama mata hannu suka fito zuwa ɗakinsa. Sai yamma Lis Najuwa ta wuce gida bayan Samiya ta cika ta da kayan arziki ta kai wa inna, sannan da saƙon gaisuwa da kuma ta ba ta kuɗin mota ta tafi.
Ikram har titi ta raka ta ta samu abin hawa suka wuce. Ita dai Najuwa duk wannan mutuncin da suka yi mata bai burge ta ba, don sosai zuciyarta take hasko mata. Dama ita ce ta dace da wannan gidan. Gani take yi a komai ta fi Samiya wato kyau, fari da yarinta. Duk da Samiya ita ma ba baya ba wajen kyau, ga diri da cikar zati. Fara ce amma ba can ba, kuma tana da idanu don kallo ɗaya za a yi mata a gane an yi mace a wajen. Ita ce ta biyo Umma Sak, haske kawai Umma ta fita. Ikram ta fi kama da su Anwar saboda babansu suka biyo. Ana ganin su an ga kanuri ga hanci har baka, duk da suna da duhu amma kuma su ma suna da nasu kyan. Ita Samiya haɗa kyau biyu ta yi saboda wushiriyar baba da ta gada da kuma dimple. Najuwa da tunani barkatai ta isa gida, wanda gaba ɗaya tunaninta yadda za ta zama matar Aminu take yi. Sai dai har ta cimma gida ba ta samu matsayar shawara ba, don ta hango babu wata hanya da za ta samu haka, sai dai ta lallashi kanta ta yakice a rai. Yadda inna ta ganta sukuku ya sa ta ce, "Lafiya na ganki sai ka ce wacce aka yi wa duka, ko duk gajiyar aiki ne?" Ta ce, "Na kaina ke min ciwo kuma ba wani aikin wahala ne ba, kawai dai zuciyata take raya mani wani abin da ko mutuwa zan yi ba zan same shi ba. Cutar kuɗi ne ya kama ki ko me?" Inna ta faɗa tana murmushi. "Inna, wallahi gidan Anti Samiya shine mafarki na, shine burina da na daɗe ina sakawa. Wallahi hango kaina kawai nake a ce ni ce mamallakiyar wannan gidan. Kuma ina shi haka mijinta ya haɗu, kin san dama ban taɓa ganin sa ba. Wallahi ya yi matuƙar kwanta mini a rai. Zuciyata idan ba ƙarya take yi mini ba, wallahi kuwa na kamu da sansa, so kuwa na haƙiƙa." Wani saukar mari inna ta ɗauke ta da kyakkyawan mari tana waro ido waje cike da takaicin abin da Najuwan take faɗa. Ni ma kam Najuwa ta bani mamaki yadda take abinta kai tsaye ba wani tsoro ko kunya ko fargaba. Duka duka yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam.